Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alawadai da kisan ma'aikaci da kuma sace malamai da ɗalibai a wasu makarantu uku a jihar Oyo, inda ya bayar da umarnin gaggauta kuɓutar da su. Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya rantsar da sabbin kwamishinoni 18 a jihar. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Katsina Nasir Yahaya Daura ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar sanata mai wakiltar Katsina ta Arewa a jam'iyyar APC. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar Enugu ta kama wasu mutane biyu da ake zargi 'yan ƙungiyar masu garkuwa da mutane da suka addabi al'umma a jihohin Enugu da Benue. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Litinin 1 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alawadai da kisan wani ma'aikaci da kuma sace wasu malamai da ɗalibai a wasu makarantu a jihar Oyo, yana mai bada tabbacin cewa gwamnatin tarayya za ta haɗa kai da jihar wajen ganin an sako waɗanda lamarin ya shafa. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar a kan babura ne suka kai hari makarantar Baptist Nursery and Primary School Yawota da makarantar Girama Community Aworo da kuma makarantar firamare ta LA da ke ƙaramar hukumar Oriire ta jihar, inda suka kashe wani ma'aikaci tare da yin awon gaba da shugaban makarantar da malamai da kuma wasu ɗalibai da dama. A cikin wata sanarwa da mai wato da Bayo Onanuga, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, ya fitar a ranar Litinin, ya ce tuni jami'an tsaro suka fara gudanar da aikin ceto waɗanda aka sace. Ya ce Shugaba Bola Tinubu ya kuma buƙaci Majalisar Dokokin ƙasar nan da ta gaggauta samar da doka a kan 'yan sandan jihohi domin inganta tsaro a yankunan da ba su da tsaro. Sanarwar ta bayyana cewa fadar shugaban ƙasa ta ce jami'an tsaro na aiki ba dare ba rana domin kuɓutar da waɗanda lamarin ya ritsa da su tare da kama 'yan bindiga da kuma wato da masu haɗa kai da su a cikin al'umma. Yayin da yake jajantawa Gwamna Seyi Makinde da al'ummar jihar kan lamarin, shugaban ya bayar da tabbacin cewa za a gurfanar da waɗanda suka aikata laifin a gaban kotu. Sanarwar ta ce gwamnatin tarayya ta haɗa kai da gwamnatin jihar ta Oyo domin ceto dukkan waɗanda abin ya shafa, inda ya yaba babban sufeton 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda na jihar wato na jihohin Oyo da Kwara bisa gaggawar da suka yi na tura jami'an tsaro domin ceto waɗanda lamarin ya shafa. Gwamnatin jihar Neja ta kammala jigilar maniyyatan jihar 2,281 zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajjin bana na shekarar 2026. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kan jama'a ta jihar Yunusa Sa'idu Ibrahim ya fitar a yau Litinin. Ya ce jirgin ƙarshen ya tashi da maniyyatan ne a filin jirgin sama na Bola Tinubu da ke garin Minna, babban birnin jihar. Maniyyatan sun fito ne daga ƙananan hukumomi 25 na jihar, inda aka yi jigilarsu zuwa ƙasar ta Saudiyya a cikin jirage shida da hukumar jin daɗin alhazai ta jihar tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki suka shirya. Gwamna Bago ya bayyana kammala kwashe alhazan a matsayin kyakkyawan tsari da haɗin gwiwa da gudanar da aiki yadda ya kamata. Ya yaba wa Amirul Hajji na bana kuma Sarkin Agaie Alhaji Yusuf Nuhu bisa jagorancinsa a lokacin da aka gudanar da aikin. Gwamnan ya kuma yaba wa jami'an tsaro, tawagar likitoci da ma'aikatan jiragen sama da jami'an filin tashi da saukar jiragen sama da suka yi aiki tuƙuru domin ganin an gudanar da ayyukan cikin tsari ba tare da wata matsala ba. Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya rantsar da sabbin kwamishinoni 80 da wato 18 baya ga wasu huɗu da aka naɗa a matsayin mambobin majalisar zartarwa ta jihar. Gwamnan ya rantsar da kwamishinonin ne a yau Litinin a zauren majalisar zartarwa da ke gidan gwamnatin jihar a Awka. Kwamishinan Wato kwamishinonin sun haɗa da kwamishinan ma'aikatar noma, kwamishinan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki, da kwamishinan al'adu da yawon buɗe ido da kuma kwamishinan ilimi. Sauran sun haɗa da kwamishinonin muhalli, kwamishinan lafiya, kwamishinan lantarki, sufuri, matasa da wasanni, kwamishinan gidaje da kuma kwamishinan kasuwanci da sauransu. Gwamnan ya kuma rantsar da Mr. Emeka Okonwo a matsayin manajan darakta na hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar da kuma Dr. Ose Onoko, manajan daraktan hukumar raya babban birnin jihar, yayin da Mr. Fred wato Abata a matsayin manajan daraktan hukumar fasahar sadarwa da minista wato da Mr. Obi Okono, manajan darakta na ofishin kula da harkokin kasuwanci. Ya umarci sabbin kwamishinonin da sauran waɗanda aka naɗa da su tafiyar da harkokinsu wato yadda ya kamata tare da haɗa kai da kuma jajircewa wajen cimma manufofin gwamnati. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Albishirinku jama'a, ina gabatar muku da shahararren man girkinmu mai daɗin ɗanɗano da ƙarin lafiya. Idan aka ce muku Alrayyan Vegetable Oil, to magana ta ƙare, domin shine na farko kuma shine na ƙarshe in dai a wajen girki ne. Na gamsu da shi, na yarda da shi, sannan ina matuƙar jin daɗin amfani da shi. Sannan ƙarin daɗawa, daɗi, ɗanɗano, ƙamshi, ƙarin lafiya, sai man girkin Alrayyan Vegetable Oil. Muna da mazubi wanda yake ɗaukan lita 25, akwai mai ɗaukan lita 10, sannan muna da lita 5. Na san kuna da tambaya, to kar ku samu damuwa, a duk inda kuke za ku samu Alrayan Vegetable Oil. Shi ne namba ɗaya, shi ne na ƙarshe, shi ya fi dacewa da lafiyan jikinku. Na gode.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yaba wa jami'an sojin Operation Fansan Yamma bisa nasarar da suka samu a kan 'yan bindiga a jihar. Gwamnan ya yaba wa dakarun ne biyo bayan ayyukan haɗin gwiwa da suka gudana a ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. A yayin sumamen, jami'an sun yi nasarar kashe wasu shugabannin 'yan bindiga uku tare da ƙwato makamai da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47 da wasu bindigun da kuma bindiga ƙirar gida da harsasai 571 da sauransu. Lawal ya bayyana harin da sojojin suka kai a matsayin wanda ya dace, musamman bayan wato nasarar da suka samu a ranar 10 ga watan Mayun nan a ƙauyen Tumfa da ke ƙaramar hukumar Shinkafi. Rahotanni sun ce sojojin sun yi aiki ne da bayanan sirri da ke nuna cewa wasu shugabannin 'yan bindiga sun taru a wata maɓoyarsu domin shirya kai hare-hare a kan al'umma, wanda hakan ya sanya jami'an sojin suka kai musu hari. Gwamnan ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na tallafawa hukumomin tsaro da kayan aiki da sauran duk wani taimako da suke da buƙata don dawo da zaman lafiya a faɗin jihar. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Katsina Nasir Yahaya Daura ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar sanata mai wakiltar Katsina ta Arewa a jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. A yayin zaɓen fidda gwanin, Daura ya samu ƙuri'u 78,394, inda ya yi nasara a kan abokin takararsa Ahmad Kabir wanda ya samu ƙuri'u 2,274. Sanatan zai wakilci ƙananan hukumomi 12 da suka haɗa da Ɓaure, Bindawa, Daura wato Dutsi, Ingawa, Kankiya, Kusada, Mai'adua, Mani, Mashi, wato Sandamu da kuma Zango. Da yake bayyana sakamakon a ranar Litinin wato a Daura, wakilin jam'iyyar APC daga shalkwatar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja, Dr. Yakubu Maccido, ya bayyana Daura a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Bayan samun nasarar, Daura ya gode wa wakilai da shugabannin jam'iyyar bisa amincewar da suka yi masa, tare da alƙawarin samar da wakilci mai kyau idan aka zaɓe shi a 2027. Ya kuma yi kira ga sauran 'yan takarar da magoya bayan su da su haɗa kai su yi Wato su yi ƙoƙari wajen ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a wato gabanin babban zaɓe mai zuwa. Haka zalika, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC sun amince da Sanata Muntari Muhammad Ɗandutse a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC mai wakiltar mazaɓar Katsina ta Kudu. Wato yayin da aka sake tabbatar da Sanata Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC mai wakiltar mazaɓar Katsina ta Tsakiya a yayin wani taro da aka gudanar a babban filin wasa na garin Katsina. A nan kuma, rundunar 'yan sanda a jihar Enugu ta kama wasu mutane biyu da ake zargi 'yan ƙungiyar masu garkuwa da mutane ne da kuma wato da aikata fashi da makami da ake zargi suna addabar al'ummomi da ke tsakanin jihohin Enugu da Benue. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Muhammad Hassan mai shekaru 28 da kuma Aminu Usman mai shekaru 26, dukkansu 'yan asalin garin Otopa ne da ke ƙaramar hukumar wato Ogbadibo ta jihar Benue. Jami'an sun ce nasarar ta samu ne a sumaman da suka kai wato a Udenu tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron sa-kai, wato wanda hakan ya kai ga samun nasarar. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar, SP Daniel Ndukwe ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. A cewar sanarwar, an kama waɗanda ake zargin ne a ranar 14 ga watan Mayun nan da misalin ƙarfe 1:20 na rana a ƙaramar hukumar Udenu ta jihar Enugu. Jami'an sun kuma ƙwato wato bindiga guda ɗaya ɗauke da harsasai da babura uku da ake zargi na sata ne da wayar hannu ɗaya da katin cirar kuɗi na ATM ɗaya da makullai masu tarin yawa da kuma kuɗi naira 4,700. Ndukwe ya kuma bayyana cewa ana ci gaba da ƙoƙarin kama sauran waɗanda suka tsere, inda ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Mamman Giwa, ya jaddada aniyar rundunar na kawar da masu aikata laifuka a faɗin jihar. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad sai nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.